نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 229 a katun na al-Awtar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi. Mun kwana a bab waqtu salatul wutri wal qira'a wal qunut fiha, babin da yake magana akan sallar wutri da kuma karatun da ake a ciki da kuma yin alqunuti a cikin sallar wutri. Mun kwana a hadisin Hassan ibn Ali radiyallahu anhu wanda rawaito cewa Annabi sallam ya koya musu addu'a a cikin wutri, Allahumma hadina fi man hadait. To shine malam yake kawo ziyadat wanda malaman hadisi suka rawaito, wanda ƙari ne, wasu inganta wasu ba su inganta ba. To mun kwana inda malam ke cewa zadan Nasa'i ba'da qawli Imam Nasa'i a cikin sunan hadisi mai lamba 750 45 ya rawaito faɗin sa tabarakta wa ta'alait. To sai ya kawo wa sallallahu ala nabi, wato duk ziyada ce a cikin riwayar Imam Nasa'i, amma hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. Qala an-Nawawi, Nawawi faɗa a cikin Majmu' lin-Nawawi, mujallal na uku, shafi na 176, ya ce innaha ziyadatun bi sanadin sahih. Cewa wannan ziyadar da Imam Nasa'i rawaito, a rawaito da sanadi ingantacce au hasan ko kuma kyakkyawa. Nan akwai shakka, wato ingantacce ko kyakkyawa, shakka Imam Nawawi ya ce au, wato bai tabbatar ba. Wa ta'aqqabahu al-Hafiz, Hafiz ya bi, wato ya bashi martani a bisa maganarsa. Idan ka duba Talkhis al-Habir, mujallal shafi na 148, ya ce bi annahu hadithun munqati. Hadisin da Imam an-Nawawi ke cewa hadisin ya inganta, sahihun aw hasan, wato munqati ne, yankakke ne, kuma hadisi yankakke min anwa'i dha'if, hadisi ne mai rauni, bai halta kai amfani da shi ba. Malam ce warawa tilkar ziyadatu Tabarani wal Hakim. Wannan ziyarar da malam Nasa'i ya rawaito, Imam Tabarani ya rawaito da kuma Imam Hakim a cikin Mustadrak, mujallin shauku, shafi na 172. Wa qad da'afa Ibn Hibban hadith al-Hasan. Ibn Hibban ya raunana hadisin Hasan wanda muka karanta, hadha da muka karanta shi. Wa qala, ya ce tufi Nabi sallam wal Hasan ibn 8 sinin. Sallam ya faku sayyidina Hasan na shekara nawa? 8. Fa kaifa yu'allimu sallam hadha ad-du'a? Yace ta kaga sallam zai koya masa wannan addu'a. Wato wannan fahimta ce da kuma tunani da shi yayi akan yana ganin cewa dan shekara 8 ba zai tahammulin hadisi ba. To akwai babi na musamman wanda malaman hadisi suke magana akan wato sinu tahammulul hadith, wato shekarun da ya halatta mutum ya rawaito hadisi kuma a karɓa. Wasu malamai suka ce shekara 12, wasu suka ce shekara 10, wasu suka ce shekara 8, wasu suka ce shekara 5. A rawaito da cikin min sigarar sahaba ya ce inni la aqilu majjatan majjahan sallam fi wajhi, ya ce zan iya tana lokacin sallam ya guntsurwa a bakinsa ya watsa mun a fuskata. Sallam yana alwala, ya wasa da yaron, ya guntsurwa ya fesa masa. To haka ya rawaito hikaya daga cikin aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aqilaha, ya haddace ta, ya fahimce ta, bi ma'ana ya halatta mutum ɗan shekara 5 ya rawaito hadisi. To haka nan ba amsa nake bashi ba, kusan amsa ce min babi aula Hasan da yake shekara 8 ya rawaito hadisi na Allahumma hadina fi man hadith. To mun samu saɓani da makaranta wancan sati, shin Hassan ne ko Hussein? Tunda ana ganin Hassan ya girme Hussein da shekara 2, wasu shekara 1 da rabi. To idan ya kasance Imamu Ibn Hibban ya kore riwayar, ya za'afa saboda yana ganin Hassan bai kai shekaran da zai rawaito wannan ruwaya ba, to babu aula Hussein shi ma ba zai kai matsayin da zai rawaito wannan ruwaya ba har ya rawaito ta a ce shi ne. Yasa kaulin fi inganci, wannan ruwayar ba ta Hussein bace, ta Hassan ce. Sallam ya koya masa saboda shi Hassan ya fi girma kuma ya fi daraja a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. وقد أشار صاحب البدر، بدر المنير، إلى تضعيف كلام ابن حبان. إمام بدر المنير شما يا ضعف واتو وانا الرواية تا مغانر إمام ابن حبان yake ganin bai daidai ba. وقد نبه ابن خزيمة وابن حبان على أن قوله في قنوت الوتر تفرد به أبو إسحاق واتو السبيعي أم بريد ابن أبي مريم، وتبعه أبناه يونس وإسرائيل. وقد رواه شعبة وهو أحفظ من 200 مثل أبي إسحاق وابنيه، فلم يذكر فيه القنوت.
ولا الوتر، وإنما قال كان يعلمنا أو يعلمنا هذا الدعاء أو ترواير دوما. To wannan abin da malam ya faɗa a nan, wato bacin Ibn Hibban ya kawo wannan magana, sai mai littafin na Badal Munir ya masa inkari a bisa wannan magana. Sannan Ibn Khuzaima da Ibn Hibban har ila yau sai magana akan wannan ruwaya da aka kawo ta a cikin Alqunuti, suka ce tafarrada biha Abu Ishaq as-Sabi'i an Buraid ibn Abi Maryam, cewa wani sa'in idan rawi mutakallimu fi aka yi magana a kansa, sannan ya tafarrudi a kanta, shi kaɗai rawaito, to ba a masa mutaba a kai, ba a rawaito, la tu'tabar ruwayatu, ruwayarsa ba a karɓarta. To sai ce wa tabi'ahu ibnahu, wato ƴaƴansa Abu Ishaq Sabai, Yunus da Isra'il, ƴaƴansa ne ke suka rawaito wannan ruwaya. To amma wannan abun la gubara alaihi, tunda Imamu Shu'ba shi ma ya rawaito, wa huwa ahfazu, ya fi su hadda, daraja ce. Shu'ba amirul mu'minin fil hadith, yadda malamai suka faɗa, ya zo da wannan ruwaya daga Abi Ishaq Sabai da ibnai, falam yadhkur fihi al-qunut, amma shi bai faɗi al-qunuti ba. To dama magana da ake, shi Abu Ishaq Sabai ya faɗi al-qunuti, amma ruwayar Shu'ba babu al-qunuti wala al-witr, ba magana akan witri. Wa innama qala, sai dai ce kana yu'allimuna hadha ad-du'a, sallallahu ya koya musu wannan addu'a, Allahumma hadina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait, mutlaqan. Yasa za mu zo mu ji sabanin malamai akan shin addu'ar za a yi ta, me hukuncin yin witri da alqunuti, musamman din Ramadan gaba kiɗa. Shin sunna ce am sallam yana yin kunuti gaba kiɗa a cikin Ramadan ko baya yi? To mu yanzu da muke a wannan zamani, za ga wani masallacin kullun sai an yi alqunuti, kawai za ka tarar da Haramain a Sharifain kullun sai an yi alqunuti. To shin wannan sunna ce ko kuma ba sunna ba ce? Malam ce wa aida zalika al-hafiz Hafiz bin Hajar ya bi wannan ra'ayin da aka kawo cewa Imam Shu'ba ya rawaito wannan ruwaya. Idan ka duba Talkhis al-Habir, mujallal shafi na 147, bi riwayati ad-Dulabi, da riwayat Imam ad-Dulabi wa Tabarani, fa inna fiha at-tasrih bil qunut, amma riwayar wannan akwai al-qunuti, babu witri. Wa kadhalika riwayat al-Baihaqi, haka riwayat al-Baihaqi daga Ibn al-Hanafiyya, wa kadhalika riwayat Muhammad bin Nasr. Akwai riwayar Imam al-Baihaqi har ila yau a cikin al-Kubra, mujallal na biyu, shafi na 210, ɗayan kuma 209, mujallal na biyu duk gabaki ɗaya, daga Ibn Abbas wa Ibn al-Hanafiyya annahuma kana yaqulan, cewa su biyu suna faɗin cewa kan Nabi sallam yaqnutu fi salati subh, sallam ya kasance na alqunuti a sallah asuba, wa fi witri al-layl, kuma yana yin alqunuti a cikin wutri na dare, bi ha'ula'i al-kalimat, da wa'annan kalmomi. Wa fi isnadi Abdurrahman ibn Hurmuz, a cikin isnadin wannan riwaya da ta zo ta hanyar Ibn Abbas da Ibn Hanafiya wanda bai ya rawaito, akwai Abdurrahman ibn Hurmuz. Shi wannan Abdurrahman ibn Hurmuz din ba ɗayan ba ne, shi wannan mai rauni ne, ba wanda aka san shi da suna Al'a'raj ba. Akwai Al'a'raj, thiqa ne, thabtun, shine Abdurrahman bin Hurmuz. To wannan ba shi ba ne, wanda daga cikin ruwat ne wanda yake adna minhu. Qala al-hafiz, Hafiz ya ce wa huwa muhtajun yal kashfi an halihi, ya ce wannan yana buƙatar a yi bincike game da halinsa, wani Abdurrahman bin Hurmuz. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce inna dhikra salati as-subhi laysa bi mahfuz, ya ce an batar ruwaya da makaranta Imam al-Baihaqi wanda aka rawaito daga Ibn Abbas da Ibn Hanafiya cewa Annabi sallam yana yin qunuti a cikin sallah asuba. Ibn Hibban ya ce laysa bi mahfuz, bi ma'ana wato mahaddata thiqat bas rawaito da wannan lafazin. Wa qala Ibn Nahwi inna isnadahu jayyid, Ibn Nahwi ya ce isnadin sa yana da kyau, jayyid, bai kai jayyid jiddan ba, bai kai wato husn ba, bai kai sihha ba, amma dai yu'tabar wa yu'taddu bi. Wa saraha al-hafiz fi Bulugh al-Maram, ya ce anna isnadaha da'if, isnadin wannan ruwaya wato akwai rauni. Idan muka duba waɗanda suka yi magana akan wato witiri da kuma sallah asuba a cikin ruwayar wato Ibn Abbas da Ibn Hanafiya, za mu ga wanda suka da'afa ruwayar sun fi yawa akan wanda suka inganta. Duk ma ba wanda ya ce sahihi, ba wanda ya ce hasan, sai dai aka ce jayyid. Wa akhrajahu al-Hakim, Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak, mujallal na 3, shafi na 172, da lafazin da aka ambata a yanzu, amma ba hadisin Abi Huraira ba, amma ya zo ta hanyar Al-Hasan ibn Ali. Imam Az-Zahabi ya ce laysa bi sahih. Adatan Imam Az-Zahabi yayi aiki mai kyau a cikin Mustadrak al-Hakim. Idan Hakim ya ce wannan hadisi ala shartihima ko ala shartihima, bi ma'ana shart al-Bukhari da Muslim, to walam yukharrija, ba su rawaito shi ba. Imam Az-Zahabi yana bin diddigi ya gani shin haka ne ko ba haka ba ne. To dan daidai ne zai ce, Imam Zahabi sai masa muwafaqa ya ce daidai ne. Idan ku ba daidai ba ne, Sai ce ba daidai, kamar da ya faɗa nan ya ce laysa bi sahih. Imamu Hafiz ko kuma Imamu Hafiz Abu Abdullah An-Nisaburi, shine Al-Hakim, yana ganin ruwayar ta inganta. Hisa ya ce wa qala sahih, to Zahabi ya ce masa bai inganta ba. Qala al-Hafiz, Hafiz ya faɗa a cikin Talkhis al-Habir, mujallad shafi na 450, ya ce wa laysa kama qala, ya ce magana ba kamar yadda ya faɗa ba ne, wa huwa da'if, cewa hadisin mai rauni ne. Lianna fi isnadi Abdullah ibn Sa'id al-Maqburi, Abdullah ibn Sa'id al-Maqburi, wannan bawan Allah ana kiransa Abbad, matrukul hadith ne, matrukul hadith, hadisin sa abin yarfarwa ne, wato abin jefarwa. Imam al-Bukhari ya ce qala Yahya al-Qattan istabana li kadhibu fi majlisi, wato na gane ƙaryarsa a cikin majalisinsa, ya zauna ya jin karatunsa sai gane wannan malami wato yana iya ƙarya a cikin ruwayarsa. Yahya bin Ma'in yake cewa laysa bi shay, wato laysa bi man yu'taddu bihi fi hadithihim. Wa qala marratan laysa bi thiqa, ya ce ba thiqa ba ne, ba abin yarda ba ne. Qala al-Fallas, fala ce munkarul hadith matruk, hadisin sa abin ki ne kuma abin yarfarwa. To haga wannan Abdullahi bin Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, duk da cewa babansa malamai suna ganin saduq ne, suka ce thiqa ne, amma shi yana da matsala, ba karɓi hadisin sa ba. Yace walau lahu lakana sahihan, da wadan wannan bawan Allah ba Abdullah ibn Abi Sa'id al-Maqburi, da hadisin ya zama ingantacce. Wa kana al-istidlalu bihi aula min al-istidlal bi hadith al-Hasan, duk da cewa haka kuma a kafa hujja da wannan hadisin shi fa dacewa akan kafa hujja da hadisin sayyidina Hasan ibn Ali fi qunutul witr, a cikin qunutul witr. Wato hadisin Allahumma hadina fi hadith, malamai sun yi aiki akan sosai, akwai mutane da suka yi ma magister akan sa, suka tattaro ruwaya din, suka tattara suka fitar. Hadisin bai inganta ba, ya inganta da kyar ne ta hanyoyi da dama, raunana ya tashi ya samu daraja mai kyau. Akwai ruwa ta zo ya inganta, amma in ka ga mafiyar ruwayan za ka ba su da inganci, wanda wasu malaman ba sa ingantawa. To amma almuhim, tunda jumhur ahl hadith sun tafi akan ruwayar, kuma ana ganin hadisin ya kai martabatul hasan, to babu laifi kai amfani da shi. Wa rawa Tabarani, Tabarani wato a cikin al-Awsat, mujalladi na 5, hadisi mai lamba 7360. Imam al-Haythami ya wato a cikin Majma' az-Zawaid, mujalladi shafi na 138, ya ce lam yarwihi an Alqama illa Abu Hafs Umar, ba wanda ya to daga cikin Alqama ibn Waqqas al-Laisi sai wannan bawan Allah Abu Hafs Umar. Kuma wannan bawan Allah wasu malamai sun magana akan sa, wasu suka ce majhul ne. Malaki min hadisi Buraida nahwahu, da makamancin sa, wa fi isnadihi kama qala al-Hafiz, kuma da Hafiz faɗa fi maqal akwai magana akai. Wa duba Talkhis al-Habir, mujallad shafi na 450. Wa amma hadith Ali al-madhkur, amma hadith Sayyidina Ali mukaranta wancan lokaci, fa akhrajahu aidan al-Baihaqi, Baihaqi ya rawaito shi da Imam Hakim, Imam Hakim mai inganta shi muqayyadan bil qunut, wato ya qayyada hadisin cewa ya inganta amma da wanda ya zo da lafazin al-qunut, wanda bai zo da shi ba bai inganta shi. Haka Imam Darimi shi ma ya rawaito da Ibn Khuzaima da Ibn Jarud da Ibn Hibban fi kutubihim, wa laysa fihi dhikrul witr, dukkanin su akwai addu'ar amma babu witri. To haka idan babu witri sai alqunuti, ba a ambaci alqunuti ba sai addu'ar, kaga addu'ar ta zama mutlaqa. Mutlaqa bi ma'ana zaka yanta a ko ina, zaka yanta ka daga hannu kai addu'a, zaka yanta in ka tuno a cikin sallah, zaka yanta a wani guri daban. To amma a kayyada ta da alqunuti, to ana buƙatar hadisi ingantattu wanda mun samu kaɗan daga ci. Wa fil bab, a bisa wannan babi dai magana akan addu'a da za a karanta, hadisin Ali ibn Abi Talib akan alqunuti Allahumma da fi min hadait, akwai hadisin Ali, hadisun akhar, wani hadisi daban inda Daraqutni da lafazin qanat Rasul sallam fi akhir al-witr, an sallam yayi kunuti a ƙarshen witri. To haka wannan hukunci ne am, an sallam yayi kunuti a ƙarshen witri. Akwai hadisin da suka an sallam yayi witri bai kunuti ba. To za mu zo mu ji sabanin malamai, kuma Allah ba mu ikon fita da ra'ayi mafi inganci. A cikin wannan ruwaya ta Sayyidina Ali akwai Amr ibn Shammar al-Ju'fi. Wannan bawan Allah al-Ju'fi yana da rauni kwai da gaske. Imam Bukhari ce munkarul hadith. Duk lokacin da kaji Imam Bukhari ce munkarul hadith, to hadisin sa ba inda zai je, za ga malamai sun haɗu a kansa. Imam Daraqutni ne zo daga baya ya ce matrukul hadith, hadisin sa abin jefarwa ne. To haka hadisin ya mutu urus. Suka ce ahadul kadhabin alwadda'in, shi wannan bawan Allah Amr ibn Shammar al-Ju'fi daga cikin manya-manyan masu ƙarya ne ko masu ɗora hadisan ƙarya. To ba a karɓa hadisan su al-Ju'fi, A wajen malaman hadisi. Sannan akwai hadisin Abi Bakar da Umar da Uthman radiyallahu anhum inda Daraqutni annahum kanu yaqulun, cewa suna cewa qatan sallam fi akhir al-witri wa kanu yaf'aluna dhalik. Sallam yayi al-qunuti a ƙarshen witrinsa. Sannan wa kanu yaf'alunahu, wato yaf'aluna dhalik, suna aikata wannan al-qunuti a ƙarshen witri. Wa fi isnadi aidan Amr bin Shammar al-mazkur. To haka wannan hadisin akwai wannan bawan Allah al-kadhab al-wadda', to hadisin shi ma ba inda zai je. Akwai hadisin Ubay bin Ka'ab inda Nasa'i da Ibn Majah anna sallallahu alaihi kana yutiru fa yaqnutu qabla ruku'. An sallam ya kasance yana yin wutiri sai alqunuti kafin ruku. Za mu zo mu ji saɓani akan alqunuti kafin ruku da ba ruku, wanne ne mafi inganci insha Allah. Wannan hadisin da Nasa'i ya rawaito da Ibn Majah duk suna cikin sunan ɗinsu gabaki ɗaya. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar a wajen Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf da Daraqutni a cikin sunan ɗinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqnutu fil witri qabla ruku'. Sallam ya kasance yana wutri kafin ko yana yin kunuti a cikin wutrinsa kafin ruku. Kaga wannan hadisin ya ƙarfafa hadisin da zo na Imam Nasa'i da Ibn Majah, wanda Imam Daraqutni ya rawaito da kuma Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf ɗinsa, wanda hadisin insha Allah la gubara alai. Duk da cewa mallam ya ce wa fi isnadihi Aban ibn Abi Ayyash wa huwa da'ifun da'ifun ne, sun ce saduqun ne. To amma dai da'ifi ne, wasu malamai sun za a fashi kamar yadda aka ce matrukul hadith, hadisin sa abin jefarwa ne. Shine Aban ibn Fairuz Abu Isma'il. Ya zo a cikin wata ruwaya wanda wasu malamai suka ganin hadisin ya taqawwa daga rauni ya koma wato hasan li ghairihi, to babu laifi a kansa. An rawaito daga Ibn Abbas daga Muhammad bin Nasr al-Marwazi qala kana sallam yaqnutu fi salati as-subhi bi ha'ula'i al-kalimat. Yace sallam ya kasance yana yin kunuti a cikin sallar asuba da wannan kalmomi. Zai cewa lafazin kana mun yi magana akan ta a wancan lokaci, Imamu Shaukani ya ɗauki lokaci mai dan tsawo yana bayani akan kana. Ba dole ba ne kana tana nufin cewa daimuma, wato continuation always, ba dole ba ne. Lafazin kana tana iya zama madi, ya wuce, wato ya aikata sau ɗaya. Sallam ya kasance idan ya aiki yana dawama a kansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka sai ka ga rawaito ruwaya hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin Anas, hadisin Nana Aisha, kana kana, amma wasu sahabbai ba su gani ba. To haga alama cewa sallam kana sa bata nufin cewa ko da yaushe ne, lokacin da ya samu dama yana yi, in ko bai ba sai maimaita sallallahu alaihi wasallam. Malaci akwai hadisin Abdullahi dan Umar a wajen Hakim a cikin Mustadrak a cikin Kitabul Qunut qala annabi sallama alima aw allama ahada ibnaihi fil qunut. An sallam ya kwaɗe daga cikin ƴaƴansa, wato jikokinsa kenan, shine hadisin Hasan da muka karanta, Allahumma hadina fi man hadit. Sannan akwai hadisin Abdurrahman ibn Abza a wajen Muhammad bin Nasr, wa fi dhikrul qunuti, akwai ambatan al-qunuti da kuma witri. Akwai hadisin Ummu Abd an Abdullah bin Mas'ud inda Ibn Abi Shayba wa Daraqutni wal Baihaqi annahu sallam qanata qabla ruku. An sallam yayi qunuti kafin ruku. To duk wannan hadisan da muka karanta wancan sati da na yau, malam sai dunkule su akan me suke magana. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi sai ce wal ahadithul madhkura, hadisan da aka ambata innan tadullu ala mashru'atil qunuti bi hadha ad-du'a, suna cewa lallai ya halatta mutum ya alqunuti da wannan addu'a, Allahumma hadina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait, ya kawo addu'ar daidai inda ya haddace. Hadhihi addu'a al-madhkur fi hadith Hasan wa fi hadith Ali, hadisin a cikin hadisin Hasan da kuma hadisin mahaifinsa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. To sai sabanin malamai akan wato a ina za a yi qunut, a duk shekara ko sai da azumi, azumin ma a goman farko ko goman tsakiya ko goman ƙarshe. Malam ce a bisa wannan batu da malam ya kafa cewa wannan hadisai suna magana akan lallai mutum zai iya alƙunuti a cikin wuturi kuma ya wannan addu'a mutlaq. In kai wuturi za ka yi wannan addu'a, Allahumma hadina fi man hadait. Wa'anda suka tafi a bisa wannan ra'ayi, wa ila zalika dhahabat al-itra daga cikin Zaidiyya wa Abu Hanifa da ba'd Shafi'iyya, min ghairi farqin bayna Ramadan wa ghairi, mutlaq, ba bambanci tsakanin azumi da ba azumi ba. Mutum yayi sallar isha ya tashi raka'a biyu, zai kawo wutarinsa guda ɗaya, sai kawo alƙunutunsa, sawan a masallaci ne ko idan ya koma gida. Cikin dare ne ya tashi ƙarfe 3:30, ƙarfe 4 zai wuturi, ko da raka'a ɗaya ce, to in ya zo kunuti sai kawo wannan addu'a ya karanta. To mutlaq gaba ki ɗaya. Daga cikin wanda suka ɗauki wannan ra'ayi Kuma suka rawaito wannan batu. Imam Tirmidhi a cikin Sunan, mujallal nabi, shafi na 329, ya kawo hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wa aidan anhu Muhammad bin Nasr, shi ma ya daga gare shi. Qala al-Iraqi bi asanid jayyida, wato Imam Nasr ya rawaito wannan hadisai da asanid kyawawa wanda ba su da wato illa wanda za a ce ba za a karɓe su ba. Sannan Muhammad Nasr ya sake rawaitowa har ila yau, in ka duba Muktasar Qiyamul Layl, Kitab al-Witr, shafi na 314, ya rawaito hadisin daga wajen Sayyidina Ali da Umar. Wa hakawa al-Munzir, Ibn Munzir ya rawaito a cikin Awsat, mujallal nabi, shafi na 206, an al-Hasan al-Basri, daga Hasan al-Basri, wato daga cikin tabi'awa kenan wanda suka ɗauki wannan ra'ayi, ya halatta a witri kai al-qunuti sannan ka kanta Allahumma hadina fi hadith. Hasan al-Basri daga cikin tabi'awa, da kuma Ibrahim an-Nakhai, da kuma Abi Thawr, da kuma ruwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal daga cikin ahlul hadith. Kauli na ɗaya mun ji zaka yi alƙunuti ko da yaushe a cikin wutri. Kauli na biyu, warawa Muhammad bin Nasr an Ali, ruwaya daga Sayyidina Ali, annahu kana yaqnutu fi an-nisf al-akhir min Ramadan, wa huwa min riwayat al-Harith anhu. Sayyidina Ali ya kace yana yin addu'a al-witri, Allahumma fi hadait, a rabin azumi ko yanki na ƙarshe na azumi na watan Ramadan. Idan yayi sallar tarawihi raka'a 9 ko raka'a 11 ko 13 alaga misali, ya kawo wutarinsa sai ya yi wannan addu'a. Duk da cewa su malamai sun ce fi nisfil akhir, wato 15 kenan, idan tasafa shahru, idan wata kai tsakiya, sai kawo wannan addu'a a cikin wuturi, wato bi ma'ana farko baya yi, farko baya yi. وروى أبو داود، أبو داود أن عمر بن الخطاب جمع الناس على أبي بن كعب فكان يصلي لهم 20 ليلة ولا يقنط إلا في النصف الباقي من رمضان. إمام أبو داود يروي أتشين سنن hadisi mai lamba 429, amma hadisin bai inganta ba, yasa ba za ka kafa hukunci a kansa ba. Hadisin bai inganta ba cewa sannan Umar lokacin da ya dora Ubay bin Ka'ab ya limanci sahabbai da tabi'awa sallar tarawih, wato farkon assasa yin tarawihi ga jam'i na al'umma gaba ɗaya, a tsaye da su su kalli liman ɗaya suna sallah ta hanyar limami guda ɗaya. Sai suka ce a wannan ruwayar, wato shi Ubay bin Ka'ab ya kasance baya musu wato alƙunuti a cikin wuturi har sai bayan an yi 20, wato sai an shiga goman ƙarshe, to a nan sai addu'a. وروى محمد بن نصر بإسناد صحيح أن ابن عمر كان لا يقنط في الصبح ولا في الوتر إلا في النصف الأخير أو الآخر من رمضان. ما بن نصر إسنادي wanda ke ingantacce anna Ibn Umar ya kasance la yaqnutu fi subh, wato bayan alqunuti a sallah asuba, wala fil wutri, kun bayan qunuti a cikin wutrin sa da ya saba yana yau da kullum, illa fi nisfi al-akhir min Ramadan, sai dai a nisfi wanda yake na ƙarshe a watan azumin Ramadan, wato goman ƙarshe kenan. Wane ne yake wannan? Abdullahi dan Umar. To wannan ruwaya ta Muhammad bin Nasr ta zo a cikin Muktasar Qiyam al-Layl, Kitab al-Witr, shafi na 315. Sannan Ibn al-Munzir ya rawaito a cikin al-Awsat, mujallad bi, shafi na 206. Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf, mujallad bi, shafi na 305, daga ruwayar Ibn Umar. وروى العراقي، إمام العراقي رويت عن معاذ بن الحارث الأنصاري أنه كان إذا انتصف رمضان لعن الكفرة. Cewa wato lallai Mu'adh bin Harith al-Ansari ya kasance idan watan azumi kai tsakiya, la'ana al-kafara, sai al-qunuti ya tsine wa kafirai. To ga ina zai tsine musu? Al-qunuti kenan, ba zai a ce a cikin sallah ba, karanta Fatiha da sura ba zai yi ba, kuma ba za a ce sai ya sallame ba. Kaga wannan kamar kinaya ce annahu yaqnutu. Wannan ruwaya ce ta zakar al-Marwazi fi Mukhtasar Qiyam al-Layl. Qala ce wa an al-Hasan, arwaito daga Hasan. Nan Hasan, idan aka ce Hasan aka bar shi dungu, wasu malamai suka ce wato Hasan al-Basri shi ake nufi a nan. Kanu yaqnutuna fi an-nisf al-akhir min Ramadan, wato shi Hasan al-Basri tabi'i ne min a'immat tabi'in, sai ke ba labari kanu man hum, wato as-sahaba, sahabbai sun kasance kanu yaqnutuna fi an-nisf al-akhir, a nisfi na ƙarshe watan azumin Ramadan. Baro ya aidan an Zuhri, arwaito daga Imam Zuhri kamar yadda ya zo a cikin Musannaf Abdurrazzaq, hadisi mai lamba 4995, daga Zuhri annahu qala, ya ce la qunuta fi sana kullaha, la qunuta fi sanati kulliha, wato babu qunuti, ba ayin qunuti a shekara gaba ki ɗaya, illa fi nisf al-akhir min Ramadan, sai dai nisfi na ƙarshe, wato yanki na ƙarshe na watan azumin Ramadan. Duk da cewa la qunuta ba a yi baya nuna haramci akan faɗin sa.
Ba nuna haramci, saboda ita kanta alqunutun ba wajiba bace. To tunda abin da ke ba wajibi, haramci bai shigo cikin sa ba, sai dai karhanci shigo cikin sa. Wa ruwiya an Usman ibn Suraqa nahwahu, arwaito daga gare shi makamancin wannan ruwaya. Wannan shine kauli na biyu da muka ɗauka cewa ba a yin alqunuti sai dai a yanki na tsakiya na azumin watan Ramadan ko kuma a yankin ƙarshe na watan azumin Ramadan. Kauli na uku shine wa zahaba Malik, Imamu Malik ibn Anas ya tafi zuwa, an ka duba Mudawwanatul Kubra, mujallal na 1, shafi na 224 zuwa 25, Ibn al-Qasim ya rawaito wa qala, ya ce qala Malik fil hadith alladhi yadhkuruhu, ya ce ma adraktu an-nasa illa wa hum yal'anuna al-kafarata fi Ramadan. Yace ai ban gushe ba ina sanin malamanmu da limamanmu suna tsinewa kafirai da zagin su a sallar tarawih, wato sai a yanki na ƙarshe a watan azumin Ramadan. Qala, ya ce laysa alaihi al'amal, ya ce babu batu a kansa a wajen malamai, wala ara an yu'mala bih, kuma na ganin bai kamata a amfani da shi ba, wala yuqnatu fi Ramadan, kada alqunuti a cikin Ramadan, la fi awwalihi, ba a farkon sa ba, wala fi akhirihi, ba kuma a ƙarshen sa ba, wala fi ghairi Ramadan, kuma kada ya kunuti in ma ba a Ramadan din ba, wala fil witri aslan, kwata kwata kada yi. Wannan magana a cikin Mudawwana take. Ra'ayi Imam Malik kada alqunuti gaba ki da, duk da cewa ya ce wasu malaman su suna tsinewa kafirai ko suna la'anta su, amma cewa ba a alƙunuti a ko ina gaba ki ɗaya. Wannan zo a cikin Mudawwana. To amma malam ya ce Imamu Malik fi ma hakahu Nawawi, yadda Imamu Nawawi ya rawaito a cikin Sharh Muhazzab, Majmu' Sharh Muhazzab, mujallal 3, shafi na 474 zuwa 75, ya ce wa huwa wajhun li ba'd ashabi Shafi'i. Wannan ra'ayi na Imam Malik wato wata fuska ce ta wajen malaman Shafi'iyya, kama qala al-Iraqi, wa kama al-Iraqi ke fada, ila mashru'iyyat al-qunuti, cewa lallai wato al-qunuti yana da shari'a ce ta tabbatar da shi fi jami'i Ramadan, a cikin watan Ramadan gaba ki duna baqiyati sana, banda kuma wato shekara gaba ki. Wato a watan azumi za a yi banda lokutan da yake ba shekara ba. Qauli na huɗu, wa dhahab al-Hasan, shine Hasan al-Basri, wa Qatada, da Qatada, wa Ma'mar ibn Rashid, kama rawa dhalika Muhammad Nasr, kama Muhammad Nasr ya rawaito anhum gare su, annahu yaqnutu fi jami'i sana, cewa lallai aw yuqnatu fi jami'i sana, ana yin alqunuti a duk shekara gabaki ɗaya, illa fi nisfi, aw la yuqnatu fi jami'i sanati illa fi nisfi ar-Ramadan aw fi nisfi al-awwal min Ramadan. Shi ma wannan ra'ayin kamar ra'ayin da wasu malamai suke gani cewa kwata kwata ba a yin kunuti sai a watan azumi, shi ma watan azumin ƙarshen sa. An rawaito daga Hasan al-Basri al-qunutu fi jami'i sana kama taqaddam. Wato saɓani, Hasan al-Basri yana da riwaya guda biyu, ba a yi kuma ana yi. Kauli na biyar shi na ƙarshe, wa qad dhahaba Tawus ibn Kaysan, Ibn Munzir ya rawaito a cikin Awsat, mujallal na 5, shafi na 207 da gare shi, ila anna al-qunut fil witr bid'a. Babban magana, ya ce kunuti a cikin, wato yin kunuti a cikin wutri ma bid'a ce gaba kida. To la'alla hu lam yara al-hadith, ta bai ga hadisin da ya zo da wannan ruwayar ba. Wa rawa zalika Muhammad Nasr an Ibn Umar, an rawaito wannan magana daga wato Abdullahi dan Umar. In ka duba wato al-Awsat na Ibn Munzir, mujallal na 5, shafi na 207, an Nafi anna Ibn Umar kana la yaqnutu fi subhi wala fi al-witri aidan. An rawaito daga waye rawaito? Nafi. Nafi malamin Imam Malik, shi rawaito daga mai gidansa Abdullahi dan Umar cewa baya yin alqunuti a cikin wutri ko kuma a sallar asuba. To wannan ruwaya da aka rawaito daga Abdullahi dan Umar, an rawaito irin ta daga wajen Abu Huraira da Urwa ibn Zubair. Baruwi an Malik mithlu zalik. Imam Malik ma rawaito, mun ji yadda yake faɗa, ba ma a wutri ma gabaki ɗaya, gabaki ɗaya. Wannan in ka duba hashiya wato ta Mudawwana wanda aka ambata da su. Qala ba'du ashabi Malik, wasu daga cikin Malikiya, wato ɗaliban Imam Malik, suke cewa sa'altu Malikan, na tambayi Imam Malik, anir rajuli, ga wani mutum, yaqumu li ahlihi fi shahr Ramadan, yana shugabantar iyalansa suna sallar tarawihi a watan Ramadan, a tura an yaqnuta bihim fi nisf al-baqi min ash-shahr? Wato tun watan azumi aka fara, goma farko, goma tsakiya ana sallah, amma bai fara yin alqunuti ba. To a tara shin kana ganin an yaqnuta bihim, ya fara musu alqunuti fi nisf al-baqi, a rabi na ƙarshe na watan azumi? Fa qala Malik, sai Malik lam asma, ya ce ban ji ba, wato bai ji hadisi ba, anna sallama qanata, cewa annabi sallam ya alqunuti, wala ahadan min ulaik, ko kuma ɗaya daga cikin sahabbai sun alqunuti a watan azumi. Wa ma huwa min al-amr al-qadim, kuma ba shi ne wani al'amari, wato ko baya cikin wani al'amari wanda yake tsoho, wanda yake an san shi a ce ana yi.
Da a ce an sani sahabbai suna yi, sai a rawaito shi. Wa ma af'aluhu ana fi Ramadan. Ma Maliki ce shi ma bayan sa bayan qunuti da watan azumi. Wala a'rifu al-qunuta qadiman, kuma san tintina ana yin al-qunuti. Wannan ka duba zakar al-Baji fil Muntaqa, mujallal shafi na 210. Kuma wannan in ka duba ruwayar take magana akan sallar al-qunuti, wannan sallam ya fito ya sallar tarawih da sahabbansa ba su da yawa. Ba gari ya fito aka sake sallah, jama'u suka taru suka bana jiya. Kwana na uku sahabbai suka cika masallaci har waje, sallam ya ki fitowa sallam. Sai da fito sallah asuba sai ce ai mun jira, mun jira baka fito ba. Yace da ya fito da Allah wajabta. To wani sallar da ya musu da sahabbai ita ce kaɗai riwayar da aka rawaita sallam ya fito ya sallar tarawih da sahabbansa sau ɗaya, ko wace kwana biyu sau biyu, amma bai musu kunuti ba, bai musu kunuti ba. To ga ya halatta mutum a sallar tarawih ya sallah tun farkon azumi ya ƙin alkunuti, goman farko, goman ƙarshe, goman tsakiya, duk ya ƙi, bai laifi ba. Yanzu da aka saba, wasu ma suna zuwa masallaci ne don addu'ar da liman zai alƙunuti nan ake so. An yi sabo shekara wata 19, wata 11, ake so liman ya kankare zunubi, astaghfirullah, ya roki Allah, Allah ya fi mana. Bacin mutum ma da kansa mai azumin ya zo na ya roki Allah, Allah ya amsa masa. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an fad'uni astajib lakum. Na'am, kai tsaye. To amma sun imani cewa lallai alqunutun nan na liman, masha Allah, azumi Allah na amsa. Na'am, Allah na amsa, Allah na amsa. Amma kai ma zaka iya yi. To sallah ba ta ɓaci ba. Akwai wata ruwaya da ji wasu malamai suna faɗa, wani limamin ma an cicciɓe shi ne aka cire shi saboda baya kunuti da azumi. Su kuma manyan gari, manyan unguwa, manyan manyan mutane sun zo sun tattaru, so suke a musu alƙunuti su ce amin. Shi kuma limamin ya ƙi, shi na ganin ba suna bace ga baki ɗaya. In ma baka yi ba, baka laifi, in kai baka laifi ba. Amma yawaita yinta shine matsalar. Kaga yadda haramin Madina suke, haramin Makka suke, su da aka tambaye su an sallam shin yayi a dukkan azumi yayi kunuti? Suka ce bai ba. To me yasa ku kuke? Suka ce ai saboda alhazai suna zuwa, masu umra suna zuwa. Yau in wannan ya zo, gobe ba shi ba ne zai zo. Wato da na san ana ba da biza sati 2, mutum ya sati ɗaya a Makka, ya sati ɗaya a Madina. To akwai wanda yake da babbar biza sai wata ɗaya, ya rabin azumi a Makka, ya rabi a Madina, ko ya rabi a Madina ya zo ya rabi a Makka. To su a ganin su tunda ba kowa kullum zai zo ba, kuma mutanen ba su ne kaɗai 'yan masallacin ba, idan kai musu alƙunuti babu laifi. Haga su mutanen da ake wa alƙunuti ba, to ba a musu alƙunuti dukkanin wata ba. Saboda yau na zo kwana 7, sauran watanni kwanaki kuma bana nan. To amma matsalar tana kan limamin da shi kullum yake. Sai suka ce to mu ai ba limami ɗaya ne yake ba, su ma limami ne no ba zo ba. Da a ce limami ɗaya ne kullum shi yake, sai a ce yayi alƙunuti dukkanin wata gaba ki an sallan ko bai haka ba. Ya kasance yau zai yi, gobe zai ba, yau zai yi, gobe zai ba. Wani sai amma sai mutum ya kwana 2 ko 3 bai yi limanci ba. To ala kulli hal, irin wannan guri an tambaye su akan irin wannan matsala akan ladanci. Akwai masail da aka faɗa. Alga misali, me yasa kuke ladanci bacin akwai mukabbir saut, akwai loudspeaker, kuma liman ya kabbara sannan wani ya amsa masa, bacin ba a buƙatarsa, bid'a ce. Suka ce da kafin a sa microphone ana yi, sai kasance mutanen da suke zuwa umra da aikin haji sun saba a Makka akwai liman, akwai wa ladan, akwai zakara. To idan lokacin da aka cire musu zakaran nan, suna gan zai iya haifar da matsala wanda mutane za su iya samun saɓani, an yi musu abin da ba saba ba. Irin wannan matsala har ila yau magana kabarin ma'aikin sallam a cikin masallaci. An tambayi wani shehin malami a garin nan yake magana, yake cewa aka tambaye shi ya halatta mutum ya sallah a masallaci mai kabari? Ya ce ya halatta. Hujjar da ya kawo cewa masallacin sallam na Madina a cikin kabarin a cikin masallaci yake. To sai na raina wayan malamin, na ce ashe malam ba shi da wayo, bacin mu professor ne, ya fi ƙarfin professor, shi ba ba shi ma professor ya fi ƙarfin doctor, ba ba shi ba. Kuma yana da itla albahir, yana da bincike sosai. Saboda haka irin wannan magana sai ya kasance a ɗaya a ɗan ɗauke shi ɗan malamin nan, ya ƙuri, ya ƙuri. Idan yadda zai duba tarihin masallacin ake sallam, Masallacin ne ya fara zuwa, sannan kabari ya zo. Kuma suwaye suka shigar da gidan sallam cikin wato masallaci? Da ba a cike yake ba, ba a cike yake ba. Sallam ya faku gidansa daban, masallacinsa daban. Khulafa ar-rashidun, sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anhum, duk sun tafi sun bar masallaci daban, kabar ma'aikin sallam daban. Sai daga baya aka shigar da shi a daular Usmaniya. Kuma su ɗin da suka shigar su 'yan bida'a ne, kuma 'yan bida'a ne a bisa lalura aka shigar. Mai lalura? Tausi'a, extension ɗin masallacin za a faɗaɗa shi ne. Mafiya ta dama ake faɗaɗa shi, kullum za a faɗaɗa shi ta dama ba ta hagu, kullum ta dama ba ta hagu ba, saboda me? Kabarin har ta kai dai aka shiga da shi ciki. To shi ne ake magana cewa ai idan haka ne ma ya halatta kai sallah a masallaci mai kabari, saboda a kowane sai sallah a bayan masallacin kuma a bayan kabarin, kuma kabarin yana gaban su. Sai ce malamin ne kai ma baka san tarihi ba, kana magana da molanka. Yadda malamai suka yi, yadda su hukumar Saudiya ta yi tun kafin ita, wanda suka sa masallacin a shigo a kabarin a shigo cikin masallaci, garin da yake liƙe da ɗakin na Aisha ba a yi shi haka ba, sai aka yi shi haka. Wato bangon da ya haka sai miƙe haka ya buɗe, yadda in ka zo kai ka tsaya ba za ka yi saitin daidai kabarin ba, saboda bangon ya yi haka. Amma inda kabarin haka yake, bangon haka yake, ha duk wanda ya tsaya ya kalli kabarin, kabarin sallam, kabarin sayyidina Abubakar, kabarin Sayyidina Umar, sai kasance haka aka masa kamar triangle shape da ƙasa, kamar tauraruwa ce kanta a ƙasa, gaban kuma yake haka shi, saboda nan ba wanda zai kalle shi. Sannan irin wannan an masa garuka garu bayan garu har guda uku a ciki. Sannan kai da ka zo yin sallar a masallacin ba ka da iko ta kai muka ce wannan saitin shine saitin kabarin annabi, ba ka da iko, ba ka iya. A yi ƙoƙari an kautar da shubhar kada mutum ya sallah ya ga cewa sallarsa ba za ta karɓo ba sai a bayan kabarin annabi. Wannan ya yi shirka. Duk wanda ya zo masallacin ya ce sallarsa ba ta karɓo ba, ta fi falala a nan. Kuma na ganin mutane masu korayen rawannuka sun fi sallah a wani wajen. Kaga mutum ya sa kwalli, ya sa koren rawani da farin tsayalisa ko koren tsayalisa, mayafi kenan, ya tsaya a bayan kabarin sallah yana sallah, yana ga nan ta fi falala. Kuma inda yake ɗan ba rauda ba ce, rauda tana tsakanin mimbarin annabi sallam da kuma gidansa, ciki babu rauda. Kaga idan ma falala ce je samu rauda ta falala kenan. Ma baina mimbari wa baiti illa rawdatun min riyadil janna. To irin wannan masail din sai aka ce to ya za a fitar da masallacin? Idan aka fitar da masallacin duk duniya musulmi ba su yadda ba, kuma ba mu yadda ba. Haka mun gan shi, haka mun gan shi. Har wannan dom din yana kan ɗakin na Aisha ne. Dom ɗin aka masa fenti kore, fentin kore daga aljanna ya zo, wahayin mala'ika Jibril ne. A daga baya aka yi. Me yasa aka kore? Suka ce aljanna koriya ce. Daga cikin kayan aljanna, yan aljanna khudran min sundus, akwai kaya korra. Ya halitta mutum ya sa kaya korra. Wasu suke cewa kada ka sa a duniya ka je can ba ka samu ba. To irin wannan masailin gudun fitina, saboda mutane kuwa fahimtar da fahimtarsa daban. Yanzu mutanen musulmi in ka ɗauki mazhabobi da ɗariƙu ɗariƙu na addini musulunci sun haura 73. Ko duk suna zuwa umarin da aikin haji, kowa leƙe yake ga abin da ya dace da nasa ɗariƙar. In bai gani ba hijima kan bai aikin hajji bai Umar ba. Yau da wannan masailin aka ba su don kada a yi rikici, kada a kawo fitina, da sauƙi irin wannan. To amma a yi shirka ɓoro-ɓoro shi ne. Wannan wancan ke ba da misali cewa rigar Ka'aba da ana sauko ta har ƙasa, za ka zo ka taɓa ta, musamman lokacin aikin hajji za ka zo ka taɓa ta. To sai kasance alhaza suna zuwa da reza da aska suna ɗawafi, sai su dinga yanke ɗakin, wato rigar ɗakin Allah, ya yanke ta, ko ya yi zabtar nasa sai ɓoye, sai ga duk an yanke rigar ɗakin Allah. To ana zuwa dab da fita aikin haji sai su ɗaga ta sama, duk tsawon ka baka kai ta ba, sai sa yanzu ba a yanke ta. To dan mutum ya yanko ta me yake yi? Sai ya zo gida sai ya zuba a ruwa, ya haɗa da ruwan zamzam, ya zo da ruwan zamzam sai ya sa. Albarka ce ko ba albarka ba ce? Na'am, ba albarka a ciki, amma ko sai mutum ya ga na'am, in ka sha maganin ciwon ido, maganin ciwon ciki, maganin abubuwa, ga jikin rigar Ka'aba Ga ta nan mun zo da ita. To amma shari'a ta ce ai, shari'a ba ta ce ai ba. Sarfaci mutum a wani sai kafarta ka, wani sai kashe kama akan kana shi ɗaukar rigar Ka'aba. Akwai da suka shan nono, nonon wa za a sha? Ce nonon na da faɗi ma, an ce subhanallah. Haka suke faɗa, ko kunya ba sa ji. Ni an ban sautu ma aka ce da Allah aka je shan nono ka gaishe min da annabi, na ce insha Allah. To an sanin ya fi ƙarfin ka je ka ɗaga gaban ka ce wane ko wance ta ce a gaishe ka, amsa ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin haka. Kina zaune a gida kice Allahumma salli ala Muhammad, an gaya masa wance wane wane dan wane, direct automatic, ba a buƙatar ma sai an kilomita 400, kilomita 4,000 kai da yan kai, ka biya kuɗi wajen dubu miliyan nawa ka tafi, ba ka buƙata. To amma duk irin wannan guraren ba su tasiri. Ala yanzu typical example, za mu ga guraren kullum ana renovation, inda kake gani kamar mai falala ne, za a fasa shi, a ruguza shi, a kawo wani sabo a sa. Haka ashe ba na asalin ba ne. Na asalin ma menene na asali wanda yake da asali? Shine Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad. Sai na Umar da ya zo ya ce inni la'alamu annaka hajaran la tadurru la tanfa. Ya ce wallahi na san kai wannan dutse ne baka amfanarwa baka cuta. Da ba da nan sallam qabbala kamar ma qabbaltuk, da wannan sallam ya tsotse ka, da ba tsotse ka ba, na san kai dutse ne la tanfa la tadur. Ku dutsen nan ina na aljanna ne, faɗi fat Allah ya soko da shi. To irin wannan masail din to sai ka ga bai kamata a jin ido ba, na cira minti 3 a kansu. To bai kamata liman a cire shi ba dan muka da akan magana mu a ce dan baya alƙunuti, sallar tarawih baya alƙunuti, bai kamata a cire shi ba. Allah ya taimake mu. Malin ya ce a nan wa qala Ma'an ibn Isa an Malik la yuqnatu fil witri indana, la yuqnatu ba a witri a wajen su. Ma Malik ya ce indana, ma Malik dan ina ne? Dan Madina. Yace ba a witri a wajen su, a zamanin Malik ba a yi, amma yanzu kaga ana yi. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi wannan al-mu'arraf din al-Maliki, wannan bawan Allah ya zo a cikin Ard al-Ahwazi mujallab shafi na 253, ya ce ikhtalafa qawlu Malik fihi fi salati Ramadan. Yace an samu sabanin qaulin Imam Malik a cikin sallar tarawih, wato sallar watan azumin Ramadan. Qala ya ce wal hadithu lam yasih, ya ce hadisin bai inganta ba. Was sahihu indi, abin da ya inganta a wajena, tarkuhu, barin yin alqunuti. Idza lam yasih annabi sallam fi'luhu wala qawlu. Shi a wajen Imam Malik sallam bai aikata ba, kuma faɗin sa ma bai aikata ba. Qala al-Iraqi, Iraqi cewa qultu bal huwa sahihun aw hasan, wato wannan sahihi ne ko kuma hasan. Wara Muhammad bin Nasr annahu su'ila Sa'id bin Jubair an bad'i al-qunut fi al-witr fa qala, an tambayi Sa'id bin Jubair game da lokacin da a fara yin addu'a ta qunuti a cikin witri. Fa qala, sai ce ba'atha Umar bin Khattab jayshan fatawarratu mutawarritan khafa alaihim. Sai Umar ya tura jaishi, wato tawaga ta yaki, sai suka fada cikin wata matsala har sai na Umar ji tsoron halin su za su kasance. Falamma kana nisful akhir min Ramadan qanata yad'u lahu. Da aka zo wato yanki na azumi na ƙarshe na Ramadan, qanata sai musu alqunuti, to sun fada cikin wato wani kakani kai ka kamar darura ce masa necessity ta jawo aka yi wannan addu'ar ta qunuti. Ma ce fa hadhihi khamsatu madahib fil qunut, wannan su ne mazhabobi guda biyar wanda malam ya kawo na sabanin malamai ga wani alqunuti. Babiha ya tabayyan wannan jumloli guda biyar da muka ɗauka na sabanin malamai, za mu samu bayanin hakikanin cewa adamu sihhati da'wa al-mahdi. Al-mahdi daga cikin Zaidiya na mutanen Yaman, da'awarsa da ya faɗa, kamar in ka duba Bahr Zakhar yadda yake faɗa, ya ce annahu mujma'un alaihi fi nisf al-akhir min Ramadan. A ina ake yin alqunuti a cikin wutiri? Yace an haɗu ana yin ta ne a wutiri a ƙarshen watan azumin Ramadan a ƙarshe. Ya aka yi wannan? Yace ijma'i aka samu. Kaga magana ba ijma'i bace, tunda an samu sabanin malamai har guda biyar, to abin bai kamata ya zama jima'i ba insha Allah. Ina gani za mu tsaya nan, sati mai zuwa za mu ɗora akan hukuncin yin alkunuti kafin ruku'i da kuma bayan ruku'u, za mu je wanne ne fi inganci insha Allah. Ina akwai tambaya ɗaya ko biyu sai to na.
Kamar wurin yin nafila a karatun baya mun ya wuce.
Mutum zai iya haɗa su ya mun sallama guda ɗaya kamar raka'a huɗu?
Kamar wace nafila? Nafila ordinary nafila kawai da mutum yake so?
Bayan sallah azhar ko sallar magariba.
Eh, na'am, ya halatta mutum ya hada kamar ratiba. Ratiba su ne salon da ake guda biyu biyu na kowace sallah ta farilla. To sannan sallam kuma yana yin su guda biyu ya ƙara biyu. To biyun nan za ka yin su duka ɗaya, ka zube hudun gaba gida, sallama ɗaya, babu zaman tahiya. Na'am, haka bayan azahar za ka yin hudun gaba gida, maimakon kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, sai ka doke su gaba gida, babu zaman tahiya sai a ƙarshe. Ya halatta insha Allah.
A cikin azumi kamar sallar da ake tarawih.
Na'am, sallar tarawih tana da fuskoki wajen guda bakwai. Imam Albani ya kawo su a cikin Qiyamul Layl, tabin Qiyamul Layl, duk sun inganta. Akwai wanda zaka yi guda huɗu, akwai wanda zaka yi doki biyar din gaba gida. Kuma sallar Qiyamul Layl da azumi ita ce wannan makaranta a sallam yana yi. Yana yin tara, sai zo shida ya tsaya, ya zo takwas ya tsaya, ya yi tahiyya, sai tashi kawo ɗaya, tara kenan. A sallam yana yin tara, sai ya sallame, sai kawo guda biyu, sai kawo ɗaya kuma sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi doki su gaba ki ɗaya in dai baka bata ba. Kaga mutum ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai manta biyar ko shida. To kaga in liman yayi sai ta zulƙa. Yasa duk limamin da ya san zai iya wannan, to lallai ya tafi da wani agogo mai duba, in kai raka ɗaya ka danna ɗaya kai. To da in tilawa ta yawa ka tafi can, mutum ya gangaro ya faɗi, aka tada shi ya miƙe, sai manta raka nawa yayi. To irin wannan mutum ya dinga kulawa da wannan. Allah taimake mu insha Allah.
Ana har sai ya sanarwa mabiyansa masu san haka. Don kada su ce ya zo da sabon
Gaskiya.
To me hikimar idan ya kasance zai tsawaita musu, ko kuma idan ya kasance zai hada guda hudun ko biyar ko tara?
Zai je
Ya zo ya ji karatu ba.
Amma shi liman yana da kwaɗayin sunnar, su kuma mutane ba su san ta ba.
Na'am.
Sosai ya halatta ya ɗan musu bayani.
To bayani ba laifi. Malam rahmatullahi alai ya kasance na wannan bayanin, kuma har ta kai duk abin da zai na sunna sabo yana bayani. Wannan abu ne mai kyau don min babin ta'lim. Amma ba shari'a bace, ba sunna bace in zaka yi sunna sai ka ga mutane zan yi sunna kaza. Abu biyu ne daban-daban. Akwai mace tsakanin in zan yi sabo sunna, to jama'a masallaci akwai ta sabo sunna da ta zo za mu yi ta yanzu, to wannan babu ita. Amma idan ya kasance zan yi dan ta wani tambaye ni, kaga liman ya kawo wani abu sabo na addini, to sai ka bayani cewa kaza kaza ce sunna ce, wannan yayi kyau in babu ta'lim. Amma ba mun babi tashir bi wato bayyana ɗaiɗaita ko kuma baza sunna ba, sai zama mutum kamar yayi talla da addini. Wallahu alam. Allah saka da alkhairi.
Malam, wajen alƙunut lokacin da aka samu wasu masifu haka, shi kuma.
Na'am, wannan mun karanta a cikin al-Awtar cewa wannan idan aka samu wato lokacin tashin hankali da musiba da bala'i, wannan ya halatta. Akwai sabanin malamai akai, amma dai sallam yana yi idan abin ya zo, idan kuma abin ya tafi ya daina. Yana yin su a dukkan saloli gaba ki da asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, sallallahu alaihi wasallam a raka'a ta ƙarshe, kuma yana yin su kafin ya ruku. To idan abin ya kau sai daina. Mun karanta akwai hadisin yaƙin Uhudu an sallam yayi. Mun karanta a lokacin da sabansa suka je wata rijiya a kashe su, mahaddata guda 70 a kashe su, aka ci amanarsa. Aka zo har gida aka neme su sai su yi wa'azi, tura aka kashe su. Ya dinga musu addu'a. Akwai kabilar Bakar, akwai kabilar Fihir, suna nan da yawa. Allah sallam ya musu addu'a. To wannan ya halatta. Idan kuma annoba ta zo, ya halatta liman yayi, duk da cewa sallah azhar da al'asar sirriya ce, amma ya halatta ya daga muryarsa saboda a ce amin, ma Musa ce amin. Wallahu alam. Barakallahu fi. Na'am.
Na ce mutum ya dinga kunuti tun da farkon azumi zuwa ƙarshe, da su ya yi ya
Gaskiya an sallan bai taɓa yin su gaba ki da ba. An sallan bai taɓa yin alƙunuti tun daga farkon azumi zuwa ƙarshe ba, bai taɓa yi ba. To mutum ya mai da shi ne addininsa, duk farkon azumi har ƙarshe zai dinga kunuti, to hakika yana buƙatar ya kawo dalili a bisa haka. Amma idan yau yayi gobe bai ba, to daman sunna ce. Sunna a bambanta ta da wajibi. Wajibi kullum sai ka yi, amma sunna za ka yi ta ne don ka tabbatar da wani sunna ka samu lada a ciki. Na'am. Na'am. Wasalam.
Na ji an ce Alhassan al-Basri yana dinga sallar kunuti. Addu'a kunuti. Ana iya samun haka da ɗayan.
Ban gane ba.
Na ji an ce Al-Hasan al-Basri game da addu'a qunut yana da fuska biyu.
Ra'ayi.
Fuska ɗaya ya yarda ana yi, ɗayan kuma ya yarda ba a yi.
Na wannan ba wani abu ba ne wajen malami. Malami zai ibada fatawa a bisa iliminsa. Zai iya karantawa, bai karanta hadisan wuturi ba, sai a tambaye shi, malam, ya halta ya wuturi? Sai ce a'a, ko da bai karanta ba. Sai kuma Allah ya bashi ilimin sai karanta, sai a sake tambaye shi, malam, ya halatta? Sai ce ya halatta. Wani abu ne. Kuma ɗaliban sun za su rawaito akan matsalar. To amma akwai kamar da na son fahimce ka, wanda bana so ya zama haka ne, shine malamin man haddatha fanis, malamin da ya ba da fatawa a matsala ya manta. Kamar aka tambaye ni wata matsala, mai hukuncin kaza, na ba da ita, sannan kuma sai da bayan shekaru kuma sai in faɗi aka santa bacin na manta na ba da ita. To wannan hadari ne, wannan hadari ne malami irin wannan. To amma ana ganin ta yi tsufa ne ko kuma matsala ta ƙwaƙwalwa. Saboda saɓani saɓani ne tabbas, ba zai fari da baki ba su haɗu insha Allah. Barakallahu fi. Aqulu.